Bismillahirrahmanirrahim. Raunin mace baya hana ɗaukar fansa. Babi na 8. Ko ina lalle ba ƙaramin accident ta yi ba. Cikinta ya shafa yana nan ƙalau, ba ƙwarzane. Durƙushewa ya gun yana kuka mai taɓa zuciya, duk da ta cutar da shi a zamansu na aure, amma ya ji zafin mutuwarta. Shi kansa Abbas sai da ya zub da hawaye ganin babban mutum irin wannan yana kuka. Haƙuri dakta ya soma bashi tare da miƙa masa wata wasiƙar da ta ce a basa kafin ta mutu. A hankali ya warware wasiƙar ya fara karantawa. Ka yi haƙuri mijina, na san na cutar da kai ba adadi. Ga shi yanzu ƙarshena ya zo. Don Allah ko bayan raina kada ka bari Nawwara ta yi maraici. Na zo ne don na maka asiri ka daina kula mahaifiyarka gaba ɗaya sai ni, sai wannan bala'in ya faɗa min. Don Allah ka yafe min, zan mutu da nadamar abin da na aikata ma. Ita ma mama ka roƙe ta ta yafe min. Ina son ka mijina, kuma ɗan da ke cikina yana son ka. Saƙo daga Hajiya Mabaruka matarka zuwa ga mijina Alhaji Tijjani ɗan kasuwa. Matsanancin kuka ya fashe da shi, wani sashen zuciyarsa na tsarta masa tsanarta, inda wani sashi ke tausaya wa Nawwar. Cikin kuka ya ce, "Na yafe miki, na yafe miki." Da ƙyar Abbas da Dakta suka samu ya natsu. Daga nan ya kira Hajiya Mama ya gaya mata. Duk da Mabaruka ta mata ɗibar albarka, amma a take ta ce ta yafe mata da jin tausayin Nawwar. To, da gawar za ka zo nan ko? Ya ce a'a. A nan ya gaya mata waɗanda ya kaɗe. Ta ce to ya za ka yi da su tun da yau ya kamata ka juyo? Tun ɗazu take tambayar mamanta da abbanta. Alhaji ya ce kada ki gaya mata komai kuma zan zo yanzu. Sai dai duk yacce ta kasance da patient ɗin haka zan yi. Hajiya Mama ta ce to Allah ya ba ta lafiya. Kai ma Allah ya maida ka lafiya. Ya amsa da amin sannan ya katse kiran. Mai da kallonsa ya ga Abbas. Ya ce, ina 'yan uwanku suke? Zan tafi ne gida, ni ba ɗan nan ba ne. Cikin wani yanayi Abbas ya ce mu ma ba mu san inda za mu ba. Janyo 'yan uwanmu kamar tona asirin kanmu ne. Alhaji Tijjani ya ce ban gane me kake son ɓoyewa ba. Abbas ya ce labarin na da tsawo kuma zamanmu a nan garin haɗari ne babba wallahi. Jinjina kai Alhaji ya sannan ya ce za ku bi ni? Da sauri Abbas ya amsa da eh. Dama likita baya ɗakin, don haka ya je ya samu dakta akan a maida masa patient ɗin mota za su tafi, zai sa a bata kulawa a can. Ba gardama ko aka sa ta motar da gawar Mabaruka suka ɗau hanyar Neja Delta. Ba su sauka ba sai wajen ƙarfe 9:30 na safiya, kenan kwana suka yi suna tafiya. Gidan babba ne, akwai 'yan aiki da securities birjik a gidan. Alhaji Tijjani ko bayan zamansa ɗan kasuwa shi ne babban manaja na man Nawar Oil and Gas, wannan mallakinsa ne. Yana da kuɗi sosai, amma sam bai da girman kai, akwai tausayi. 'Ya ɗaya tak ya mallaka, Nawwara, bai sake haihuwa ba. Bayan wasu shekaru sai ga ciki ya bayyana gun Mabaruka. Ya yi murna sosai, sai ga shi kuma garin son duniya irin nata ya sa ita da cikin duk sun mutu a hatsarin. Yanzu Nawwar tana da shekara 22 a duniya. Tun da ya shigo gidan yake sukuku, yanayinsa kawai za ka kalla ka san yana cikin damuwa. Da gudu Nawwar ta zo ta yi hugging ɗinsa, ta ce Daddy, ina kiran Mommy amma ban samu, na soma jin tsoro. Mu je ciki kawai ya ce. Har da su Abbas suka shiga. Abba, su waye waɗannan kuma? Kin cika tambaya Nawwar. A hankali za ki san komai game da su. Kafin nan Nawwar, ina son ki san ƙaddara kuma ki yarda da ita. Sa'annan ki san komai yin Allah ne. Rayuwa da mutuwa, duk yacce ɗan adam ya ƙuna yake son mutum ɗan uwansa bai kai Allah ba, saboda shi ne ya halatta shi. Abba, me kake son faɗa min? Sai da ya ja dogon numfashi ya sauke sannan ya ce, Allah shi ne ya ba mu Mabaruka kuma a yanzu ya karɓe abarsa. Ya ƙare yana zub da ƙwalla. A ɗan zabure ta miƙe ta ce, Abba, kana nufin Mommy na wai ita ce ta mutu? Gyaɗa mata kai kawai ya yi. Kuka ta fashe da shi matsananci. Bayan shekara 20, abubuwa da yawa sun faru, daga ciki har da kammala karatun Abbas. Abba ya ba shi aiki a kamfaninsa na Nawar Oil and Gas. Shi da Nawar, shaƙuwa ta shiga tsakaninsu sosai, wanda har da soyayya a ciki. Abba ya ji daɗin haka, har da Hajiya Mama ta yi murna da jin hakan, domin yanzu sun zama ɗaya, sun san komai game da su. Burin Hajiya Mama ɗaya, Abba ya auri Mami kawai. A yanzu Nawar ta nutsu sosai, sai dai ta zama so silent. Zaune suke duka Abba, Hajiya Mama, Nawar, Abbas.
Da Mami da suka zama kamar 'yan gida, amma har lokacin Mami ba ta magana, iyakaci ta bi ka da ido. Alhaji Tijjani yanzu haka yana shirye-shiryen fitar da ita waje don a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. News suke kalla, kwatsam sai ga Hayat tana magana akan hukuncin da aka yanke wa su Aufa. A ɗan zabure Mami ta miƙe zaune domin a da tana kwance ne, kanta na kan cinyar Nawwar. Cikin rawar murya ta fara magana. "Anya wannan ba 'yata ba ce, wannan ba Hayat ɗina ba ce? Har da sunansu iri ɗaya fa." Abbas ya ƙaraso gun shi ma ya riƙe kamar yadda Nawar ke ƙoƙarin riƙe ta. Ya ce, "Mami, kin sani Hayat ta mutu a gabanki gidan ya ƙone da su, wannan ba 'yarki ba ce, ta ya ma 'yarki za ta rayu kamar wannan? Don Allah Mami ki daina irin haka." Komawa ta yi ta zauna jiki ba ƙwari sai kuka da ya ƙwace mata. Bayan wasu kwanaki aka kai Mami ƙasar waje. Bayan bincike da gwaje-gwaje sun nuna ƙwaƙwalwarta ƙalau take. Kawai tana shock ne kuma ya kamata a daina mata abin da zai ɓata mata rai. Gida suka dawo suka ci gaba da kula da Mami. Cikin ikon Allah ta fara sakewa har ma sun shawo kanta ta yarda da auren Abba Alhaji Tijjani. An sha biki kam saura na su Nawar, amma har gobe Hayat na zuciyar Mami kuma tana da yaƙinin bata mutu ba. Bayan kwana 2, Mami na hanga ta zama hajiyarta. Wani yaro ne da ba zai haura shekara 4 ba yake kan cinyarta sai shagwaɓa yake mata, wai Abba ya jima bai dawo ba. Yaron da ta haifa kenan Najib. Kuma an ɗaura auren Abbas da Nawar har ma sun haifi 'ya kyakkyawa mai kama da Hayat kuma ta karɓe sunan Hayat. Suna ɗayan part ɗin gidan ba abin da ke samun su. Sabon ahalin suna zaune lafiya sai dai har koyaushe ƙaunar 'yarta da tunaninta suna nan maƙale a ranta. Uwa da 'ya kenan. Ci gaban labarin. Tunda ta sauka jirgi direct main house ɗinsa ta nufa. Ba wani gardama securities suka bar ta ta wuce domin ita ba ɓoyayya ba ce a wurinsu. Tana shiga babban falon ta ji motsi, don haka direct ta kutsa kai ciki. A gajiye take kuma a fusace. Abin da ta gani ya kusan haukata ta domin har numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Zaune yake kan wata makekiyar kujera ta alfarma, sai dariya yake yana waya. Kusa da shi kuma wata mata ce kwance kan kafaɗarsa, hannayensu sarƙe da na juna. Cikin fushi ta ƙaraso gabansu tare da fisgo matar. Faɗuwa ta yi har kanta ya ɗan bugu, ƙaramar ƙara ta saki. A ɗan razane Alhaji Garba ya ce ya miƙa mata hannu da niyyar tashinta yana faɗin, "Ba ki dai ji ciwo ba ko?" Cikin fushi Marwa ta ce, "Wallahi idan baka matsa daga kusa da ita ba, wallahi sai na mata illa. Kana nan kana sheƙe ayarka ashe ka bar mu a can har ɗanka yana prison yanzu, amma kai hankalinka kwance ba abin da ya dame ka. Kana nan kana dadironka kai da wannan karuwar." Bata ƙarasa ba ta ji wasu zafafan maruka har uku a tare sai da jinta ya ɗauke na ɗan wasu second. Kafin ta dawo hayyacinta ta ji yana faɗin, "Idan bakinki ya ƙara kiran matata karuwa wallahi sai na sassaɓa miki, sai na yi miki abin da baki yi tsammani ba. Ina ruwana da maganar Aufan, ai ɗanki ne, kin lalata shi ya zama mazinaci. Ai hakan ya mun daidai ina sane na ƙi zuwa, kuma duk na yanke wata sadarwa da za ta haɗa mu da ke." Cikin mamaki, tsoro, al'ajabi Hajiya Marwa ta ce cikin in'ina, "Ban gane matarka ba. Yaushe ka yi aure? Kana sane ka bari ɗanmu yake zaman prison a kan wannan karuwar za ka dake ni?" Kallon banza ya watsa mata kafin ya ce, "Ɗanki dai ni ba wata alaƙa tsakaninmu, tuni na sallame shi, kawai na ja shi a jiki ne tare da sake mishi kuɗi saboda ya amsa sunan ɗana, kuma na kafa tarko da shi. Alhamdulillahi yanzu burina ya cika, ga ni a matsayin gwamna kuma ban aikata komai ba, na bari an hukunta ɗana hakan ya sa na samu kujerar mulki nan take, saboda mulkin nan kowa ma zan iya salwantar da rayuwar shi, ba ɗana ba, har ta ke da kike amsa sunan matata wallahi zan iya kawar da ke idan za ki min shamaki a kan mulkina. Wannan kuma matata ce, an ɗaura aurenmu wata 3 da suka wuce da na je Abuja, daga can na yo nan." Ya ƙarasa maganar yana janyo Zuzu jikinsa. Cikin kuka ta ce, "Ka cuce mu Alhaji, ka ɓata rayuwar ɗanka a kan son duniyarka, ka hana ya samu tarbiyya ga shi ya ƙare a prison, kuma ka zo ka yi auren wata ban sani ba. Allah ya isa tsakanina da kai, kuma wallahi ƙarshenka ba zai yi kyau ba. Na yi nadamar aurenka ni Mabaruka, na yi da na sanin amsa sunan matarka." Ta ƙarashe zancen cikin matsanancin kuka.
Dariya ya fashe da ita na ɗan wani lokaci kafin ya daina ya murtuke fuska. Kamar ba shi ba ya ce, "Ya isa haka, ki daina zagina gaban matata, ai son kuɗi da shegen kwaɗayin iyayenki ya ja miki, suka aura miki ni ba bincike saboda sun ga kuɗi. Akwai kuɗi yarinya ki ci har ki bar su, amma yanzu ba ke nake yayi ba, dama kyanki sha'awarki ya sa na aure ki, amma ni ba na son ki, kin ga wacce muka yi auren soyayya sunanta Zuzu, kuma ita ce za ta fara haifa min 'ya'ya kyawawa masu tarbiyya marasa son abin duniya. Daga ƙarshe ina son ki sani, ki bi ni a hankali, kuma idan ba haka ba zan yi maganinki kamar yacce na saba tallarki a matsayin matata. Zan ci gaba. Ita Zuzu ina kishinta, ba wanda zai san da zamanta in dai a duniyar siyasa ne, wannan sai ke, ke ce 'yar mayu." Yana dariya shi da Zuzu suka wuce maƙale da juna. Zubewa ƙasa Mabaruka ta yi tana kuka, mai cin zuciya mai ɗauke da nadama da dana sani da kuma jin haushin iyayenta. Lalle sun bi kuɗi don ita sam ba ta son shi, amma sai ga shi iyayenta suka dage sai da ta aure shi, yau ga shi wa gari ya waya. Ta jima tana kuka a gun, haɗe da dana sani kala-kala. Daga ƙarshe na ga ta miƙe tsaye tana murmushi ko me ta tuna oho. Kawai na ji ta ce, "Wallahi Alhaji Garba ka yi kuskure, sai na zame wa mugun tabo, wallahi sai na zama sanadiyyar rasa wannan kujerar da kake da taƙama da ita, wallahi sai na zame ma bala'i, ba zan bari ka ci bilis gare ni ba, dole na nuna ma raunin mace baya hana ɗaukar fansa." Washegari tun da safe ta dawo Najeriya, ba tare da sanin securities ba ta je gidansa na sirri domin yin wani bincike nata. Bisa sa'a ba kowa amma gidan ya sha tsaro, ga shi lungu-lungu. Hon ta yi gateman ne kawai ya buɗe sai ya tsaida ta ya ce, "Hajiya ai ba kowa a ciki, duka yaran sun fita yanzu." Murmushi Hajiya Marwa ta yi kafin ta ce, "Na sani, ai Alhaji ne ya turo ni ɗaukar masa wani saƙo, buɗe mun na yi sauri." Ba ɓata lokaci ya buɗe mata. Ta danna hancin motarta a ciki. Cikin sauri ta fara shiga ɗakin na farko tarkon 'yan daban da ke masa aiki ne kawai a ciki, waɗanda ke masa aiki. Wayarta ta cire ta yi bidiyo da fotuna makaman 'yan daban. Ɗayan ɗakin ta shiga, da ƙyar ta samu ya buɗe. Nan kam duhu sosai sai da ta yi amfani da hasken fitilarta. Tana haska wani gefe jini ta gani sosai. Ba ta ƙara tsinkewa ba sai da ta ga mutum ne cikin buhun. Tabbas ya mutu baya motsi. Ta tsorata sosai, ba ta taɓa ɗaukar rashin imanin Alhaji Garba ya kai haka ba. Wannan ya tabbatar mata ita kanta idan ya gano ta tabbas zai kashe ta. Cikin rawar jiki ta ci gaba da ɗaukar bidiyo rikodin tare da ƙarfin halin buɗe buhun. Wani babban mutum ya bayyana a ciki wanda ba za ka iya ganin fuskarsa ba.